Jama'a, Assalamu alaikum. Sabiu Abdullahi ke magana daga nan sashen Hausa na TCR. Yau 20 ga watan Julin shekarar 2024, wanda ya daidai da 14 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta na da shekara 1446. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ci tarar kamfanin fasaha na Meta dala miliyan 220. A arewa maso gabashin Najeriya kuwa, an kama wata mata da ake zargin ta hallaka mijinta daga gatari har lahira a jihar Borno. 'Yan ta'adda sama da 260 sun miƙa wuya ga hukumomi a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa ana ta yanke wa yara ƙanana ƙafafuwa a lokacin da ake tsaka da yaƙi a Gaza da ke can Falasɗinu. Muna kuma tafi da labarin wasanni tare da ni Sabiu Abdullahi. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta ci tarar kamfanin Meta dala miliyan 220 sakamakon bincike da ƙasar ta gudanar wanda ya bankaɗo musayar bayanai da kamfanin ke yi ta kafofinta na WhatsApp wato da Facebook waɗanda suka saɓa wa dokar ƙasar. Binciken da hukumar kare haƙƙin masu sayayya ta ƙasar ta gudanar ya yi zargin cewa kamfanin Meta ya yi amfani da ɗaukar bayanan mutane, ciki har da na sirrinsu, ba tare da yardarsu ba. Bugu da ƙari, hukumar ta kuma buƙaci kamfanin ya biya ƙarin dala 35,000 na kuɗaɗen da ta kashe wajen gudanar da binciken. Gwamnatin Najeriya ta ba da kamfanin wa'adin wata 2 ya biya kuɗaɗen na tara. Babu wani martani da ya fito daga kamfanin na Meta a yanzu. Kamfanin Meta dai shine mamallakin WhatsApp da Facebook da Instagram da Thread. A arewa maso gabashin Najeriya kuwa, za ku ji cewa an kama wata mata mai suna Lidiya Aji mai shekaru 40 a jihar Borno bisa zargin kashe mijinta da gatari. A cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Yusuf Lawal, ma'auratan sun yi ƙazamin faɗa ne a ranar 4 ga watan Yuli na shekarar 2024 a gidansu da ke ƙauyen Kautikari a ƙaramar hukumar Chibok. Rahotanni sun ce faɗan ya samo asali ne akan 'yarsu mai suna Rachel, 'yar shekara 13, da ta yi sata tare da sayar da akuya. Mijin Lidiya dai, wato Aji Makinta, ya buƙaci matarsa da ɗiyarsa su bar gidansa bayan faruwar lamarin. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana cewa a ranar 4 ga watan Juli na shekarar 2024, wani Bulama Malikabu ya kawo rahoto a ofishin 'yan sanda na Chibok cewa a ran ne Lidiya Aji da mijinta Aji Makinta suka yi ƙazamin faɗa wanda ya kai ga matar ta kashe mijinta da gatari, inda nan take ya riga mu gidan gaskiya. A halin yanzu dai ana gudanar da bincike kan lamarin. A yayin da dakarun Operation Lake Sanity 2 ke ƙara kai hare-hare, rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force wato MNJTF ta yi nasarar karɓar 'yan ta'addar Boko Haram 263 da iyalansu da suka miƙa wuya a sashe na ɗaya a ƙasar Kamaru daga ranar 10 zuwa 17 ga watan Yulin 2024. Sanarwar da Laftanar Kanar Abdullahi Abubakar, babban jami'in yaɗa labarai na jama'a, ya fitar ta ce an fara miƙa wuya ne a ranar 11 ga watan Yulin shekarar 2024, lokacin da 'yan ta'adda biyar suka miƙa wuya ga dakarun MNJTF a Wulgo da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. Bayanan farko sun nuna waɗannan mutane sun fito ne daga wato Tumbuma da Kutungulla a ƙaramar hukumar Marte wato a Najeriya. A wannan rana Malam Kori Bukar mai shekaru 50 ya tsere daga maɓuyar Jabilaram sannan ya miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Bugu da ƙari, a ranar 11 ga watan Yuli 'yan ta'adda 19 sun miƙa wuya a ƙauyen Madaya da ke arewacin ƙasar Kamaru, sannan wasu 11 sun miƙa wuya a Wulgo daga maɓuyarsu ta Tumbuma cikin rukuni na biyu. Sannan a ranar 12 ga watan Yuli a wannan shekara mutane 64 sun miƙa wuya a Banderi da ke Kamaru, ciki har da manya maza shida, mata 20 da yara 38. Bugu da ƙari, a ranar 13 ga watan Yuli 'yan ta'adda 27 sun ma sun sake miƙa wuya. Haka wani lamari ya ci gaba da faruwa har ranar 15 ga watan Yuli na shekarar 2024 tare da wasu mutane 102 da suka miƙa wuya a Banderi wato Extreme North Cameroon, ciki har da manya maza 20, mata 40 da yara 42. Bugu da ƙari, mutane biyar ne suka miƙa wuya a Wulgo, inda biyu suka fito daga maɓuyar Tumbuma a kudancin tafkin Chadi. A ranar 16 ga watan Yuli shekarar 2024 ƙarin wasu 'yan ta'adda biyu su ma sun sake miƙa wuya. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa yayin da aka shiga watanni 9 na kisan kiyashi da ake a Gaza, akwai dubban yara na Falasɗinawa da ke rayuwa da wani ɓangare nasu da aka yanke inda suke asibitoci domin samun kulawa. Mai aikin tiyata ɗan ƙasar Birtaniya kuma Bafalasɗine Da ya yi tiyata ga Falasɗinawa da dama da suka raunata a Gaza, da ta Hassan Ghassan Abu Sitta, ya yi hasashe a yanzu haka akwai mutum 5,000 da aka yanke musu ƙafafuwansu. Hakan ya ƙaru sosai idan aka kwatanta da ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin tilas ta saka aka yanke wa yaran Falasɗinawa guda 1,000 ƙafafuwansu. Fiye da watanni 7 kenan da wannan kiyasi na farko, kuma yaƙin na Isra'ila ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har yanzu. Wannan ne babban ibtila'i na yanke ƙafafuwa wato wa yara a tarihi, in ji Abi Sitta a wajen wani taro, yayin da Isra'ila kuma ke ci gaba da kaiwa Falasɗinawa hari a Gaza ta sama da ƙasa da ta ruwa. Akwai wahalar isar da kayan taimako zuwa yankin, balantana baiwa likitoci damar zuwa kula da yaran da aka jikkata. An kai wa wata yarinya 'yar Gaza mai shekaru 4 da iyalinta hari a lokacin da suke ƙoƙarin guduwa bayan Isra'ila ta kai wani hari ta sama a kudancin Gaza a watan Nuwambar 2023. Tankar yaƙin ta sanya 'yata ta rasa ƙafarta, in ji mahaifiyar Gazal a yayin tattaunawa da mai bincike na ƙungiyar tsaron yara na duniya da na Falasɗinu wato DCIP, inda nake aiki a matsayin mai jami'in tsare-tsare na Washington DC, in ji shi. To jama'a, kar a manta ana tare da sashen Hausa na TCR, sai kuma a gyara zama domin samun labarin wasanni. Domin duba yadda ake ta musayar 'yan wasa a wannan lokaci da ƙungiyoyi ke sayayya. Manchester United na son barin ɗan wasanta ɗan Brazil wato Antony mai shekara 24 ya tafi aro a wannan bazarar. Amma idan ƙungiyar da zai koma ta shirya biyansa albashin fam 70,000 a mako. Ita kuwa Real Madrid a mako mai zuwa ne za ta gabatar da sabon ɗan wasanta ga magoya bayanta ɗan ƙasar Brazil wato Endrick. To jama'a, duka duka labarin kenan, amma kafin na salama da ku ga kanin labaran. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta ci tarar kamfanin fasaha na Meta dala miliyan 220. Kun kuma ji cewa an kama wata mata da ake zargin ta hallaka mijinta har lahira da gatari a jihar Borno. Kun kuma ji cewa 'yan ta'adda sama da 260 sun miƙa wuya ga hukumomi a Najeriya. Daga ƙetare wato ana ta yanke wa yara ƙafafuwa a lokacin da ake tsaka da yaƙi a Gaza. To jama'a, kuna tare ne da sashen Hausa na TCR. Kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na Facebook da YouTube da TikTok domin samun labaranmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan muke muku sallama da cewa assalamu alaikum.